Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. 'Yar aikin karuwai kashi na 81. Masu sauraro, Awal Asa ke tare da ku a cikin wannan ƙayataccen littafin naku wanda Asma Baffa ta wallafa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Sele ce ta shiga gaba, Auta shi sam yanzu zuciyarsa gaba ɗaya tana wajen Salma. Ya ce, "Anti, ku yi sauri, ina da iyali." Sele ta kalle shi da sauri ta ce, "Kai yaro, baka tafasa ba za ka ƙone, har mata ce da kai." Bilkis ta ce, "Mun zo bikin ma ƙarewa." Sele ta furta, "Taf, yanzu duk tsule tsiyan nan yi kake ɗan nan?" Auta ya ce, "Sosai ma kuwa, sai dai mu koya wani, kuma ba a ce min yaro." Sele ta ce, "Kai ka kiyaye ni, so nake na zo lafiya na koma lafiya. Kar ka sa kaina ya fara hayaƙi." Tana gaba Auta ya ja mota suka tafi. Ba su daɗe ba suka zo gidan. Sele ta ga gida iya gida, ta kalli Auta ta ce, "Kai tsiyarka yaro, ka isa, ai kana da ƙare magana, dole a maka auren gata." Auta ya murmushi suka fito, tana jan jaka da takalminta mai tsini, an ci a baya mai kyau silva. Wayarta a hannu. Sallama ta yi a falon ta shiga, ta ga Suwais har da Larabci ta wani ƙanƙara murya, "Aina Rabi?" Star ta ce, "Ke wannan kamar Sele, aka ce ba za ki zo ba." Sele ta ce, "Dama wasa nake. Ina tsinau ɗin?" Wai Rabi ce tsinau. Aka ce tana sama, ta ce, "Masha Allah. Sannunku, har kun fara sunan ne tun yau?" Star ta ce, "Ba dole ba. Wai gasar ciki ake ne na gan ku kowace da nata a gaba?" Star ta ce, "Ba dole ba, tunda mu bautar antena muke." Sele ba ta gane antena ba, ta ce, "To shi kenan, ke mai kama da Auta, ba kara ba kunya, ki mana iso mana," ta ce wa Hamra. Hamra ta miƙe ta ce, "Ko kefa, ai ba ma zo gidan mutane mu shiga da ka ba." Suka bi bayan Hamra. Star ta ce, "Wannan za a je da ita." Suna ta ƙoƙarin bambance kamanninta da Rabi. Auta ya shigo ya ce, "Tunda ban bambance ba, kowace ta sama wa kanta lafiya, tawadar Allah ce kawai bambancinsu." Star ta ce, "Dama sarkin ƙurilla, ai dole mu yarda da kai." Nokin Sele ta yi shiru ba a buɗe ba, Rabi tana ba wa ɗanta nono, sai ta kulle ƙofa kar a kalle ta. Nawar yana gefe a kwance suna hira, sai da ta gama sannan ta ce a buɗe, ya tashi ya buɗe ƙofa. Ido biyu suka yi da Sele, juyawa ya kalli Rabi, ya sake juyowa ya kalli Sele. Ya kalle su ya bi sau biyar sannan ya ce, "Shigo Sele." Ta ce, "Wai kowa ya san ni duk inda na je Sele Sele, kai ne mijin Rabin ƙauye?" Nawar ya ce, "Yes, yanzu ai 'yar birni ce, ta shekara 40 a birni?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "To ba ta ɗauki hanyar wayewa ba har yanzu, 'yar ƙauye ce. Yaushe ma ta zo birnin, shekara 2 kacal?" Rabi na ce, "Ina jin ki, to ke da kike birnin da me kika fi ni?" Rabi, kar mu yi musu da ke, ba za ki ji daɗi ba. Rabi ta ce, "Shigo ni, kar ki ishe ni." Dariya ta ce, "Aka ce ke ma masifaffiya ce, ashe Salamatu ce sanyi kalau." Na ce, "Wallahi haihuwa ne, amma ke ba a ja da Rabi, duk tsiya na girme ki." Sile ta ce, "Da mintuna? Na dai riga ki, to na ji, ba zan ce dai anti ba wallahi, Rabinki kawai tsura." Bilkisu ta ce, "Ki dan Allah ki matsa mana, ke ba ki shiga ba, ke ba ki tsaya ba." Sele ta shige, Nawar ya musu sannu da zuwa suka gaisa, ya yi wa Sele barka da zuwa ya fita. Yana fita Sele ta ce, "Rabi, yaya haihuwar? Salamu alaiki yar uwa." Ta miƙa wa Rabi hannu suka gaisa. Salma ce ta kawo abinci, ta koma ta kawo lemuka. Rabi ta ce, "Wannan matar Auta ce." Sele ta yi dariya ta ce, "Daidai shi kuwa wallahi, amma tana da kyau masha Allah." Salma zama ta yi ta gaishe su suka amsa suna huce gajiyar hanya. Salma ɗakin mijinta ta koma, ya shigo ta ce, "Sannu da zuwa." Har da rusunawa a ƙasan tali ya zauna ya ce, "Yau na gaji, ban san me yasa ba." Kallo ta kunna musu ta zauna nesa da shi ita ma, ta jingina bayanta da cikin gadon yadda Autaye suna kallon Indiya fim suna dariya. Abu kaɗan sai su juyo su kalli juna. A hankali Salma ta janyo mazaunanta. Ta matso gaba kaɗan, Auta ya juyo ya kalle ta, shi ma ya jawo ya matso suka ci gaba da kallon su. Sake motsawa ta ya matso shi ma suka haɗe a tsakiya gab. Ƙafarsa ya miƙa mata ta kwantar da kanta a gefe. Sita ta ce, "Kin ga Salma ta bi mijinta, bari na je gulma. Nokin ɗaya zan yi na buɗe ƙofar." "Kai ke ina ruwanki?" cewar Saralai. Wise ta ce, "Eh, sai ta je, ki ɗauko mana rahoto." A hankali Star ta je ta yi nokin ta tura ƙofar. Wani uban tsalle Salma ta yi ta faɗa saman gado. Ta riga ta gansu a maƙale da juna.
Cikinta ta kifa wai bacci take. Auta shi dariya ma ta bashi. Wannan uban tsalle haka. Star ta ce, "Oh, ashe kana ciki." Ta jawo ƙofa a hankali ta ce, "Sorry." Ta rufe ta dawo tana dariya. Ta ce, "Yasin na gani munafukai ne, ashe jonewa suke a ɗakin." Wise ta ce, "Ke Star, kullum a faɗa suke." Ta ce, "Ke yarinya ta yi luf a jikin Auta, ta kwanta a jikinsa kina nan." ‘Yar Zabil ta ce, "Wohoho, Auta ya kusa zuwa garin daɗi." Salma ta saman gado ta dawo da kanta saitin Auta, ta ɗora hannayenta a gashinsa tana wasa da shi. Auta ya shiga wani yanayi mai daɗi. Ya limshe ido a hankali ya ce, "Mu ga wayarki." Miƙa masa ta ya shiga contact ɗinta ya yi searching "my love", babu a ciki. Ya ce, "Ina your love ɗin?" Salma ta ce, "Na ci ubansa tuni, na goge na canza masa basu. Ko yaya basu ban saka ba, basu tsuransa." Auta ya ji wani daɗi ya ce, "Kin daina son sa ne?" Salma ta ce, "Ai dai na ya aure, haushi ma nake ji da aure na ina kula basu. Wallahi na daina kula shi." Auta ya ɗago da kansa ya ce, "Basan?" Ta ce, "Basan, kai ni ba na son zancensa don Allah." Ta miƙe ta yi fushi, "Ni bari na yi tafiyata." Ta dire daga kan gadon, jawo ta yi da sauri ta faɗo kansa, gyara kwanciyarta ta yi a jikinsa suna kallon juna. A hankali ya gangaro da fuskarsa sai tintata. Hancinsu ya haɗe waje ɗaya suna shaƙar numfashin juna. Salma ta turo bakinta cike da shagwaɓa. Ta matsu ya yi kiss amma ya tsaya yanga. Salma zurub ta shiga da bakinta cikin na Auta. Suka fara tsotsar bakin juna cikin salo da ƙauna. Salma ido ta lumshe tare da tallafar fuskar Auta. Tana shafawa da hannu ɗaya suna faman kissing juna a hankali. Salma ta janye ta ce, "Menene haka?" Auta ya ce, "Ke zan tambaya, me kika yi haka?" Dariya suka yi a tare. Salma kamar wacce ta yi tsere haka ƙirjinta ke harbawa. Auta kuwa idanuwansa sun ƙanƙance sun koma mutsi-mutsi, sun canza launi saboda jaraba. Miƙewa Auta ya saka wa ƙofar ke ya dawo ya ɗauki Salma ya ɗora ta a saman bed, ya kwanta a gefenta ya zuba mata ido yana binta da mayan kallo. Salma har tsoro ta fara ji, ya ce, "Kina jin abin da nake ji? Na san kina ji ke ma ko?" A wani slow ya furta yana shafa lips ɗinta da yatsansa, yana wani karkashe idanuwa. Ƙirjinta ya bi da kallo ya wani lashi lips ya kafe ta da ido. Salma ta zaro ido, kunya ta kama ta, ta ce, "Ni dai kunya nake ji Allah, wannan kallon fa ni ban taɓa ganin irinsa a duniya ba." Ido ɗaya ya kashe mata. Salma ta gyara kwanciya ta barbaje. A kan Wise ta ce kwanciyar da ake yi a shimfiɗa daban shine ta barbaje tare da banƙaro ƙirji. Tab Auta ya ce, "Yau zaki bayani," a ransa. Wayarsa ce ta yi ringing, mami ce take kira. Ya ce, "Kai na shiga uku, wai ni na haihu ne? Yanzu haka aiki na za a yi, wallahi barin gidan nan zan yi, komai ya taso a kira ni ba dama na sake." Salma ta ce, "Tashi ka je, duk ba ke kika jawo ba aka dawo da mu nan ba, da baki dinga jan faɗa ba, ai da yanzu muna ɓangaren mu mun huta." Salma ta juya baya a kwanciyar da ta ce, "Kai ma ai da laifinka, ba ka shagwaɓa ni." Miƙewa ya ce, "Zan shagwaɓa ki ne, ai iya shagwaɓa." Ya ce, "To juyo mana." Dunƙulewa ta tana jin kunya. Ɗaukan ta ya dire ta a ƙasa suka nufi bakin ƙofa. A jikin ƙofar ya maƙure ta, ya sa hannayensa ya dafa ƙofar ya cafki bakinta ya shiga aika mata da saƙo. Salma tuni an rufe ido, hannayensa ya ɗora a saman bobs ɗinta. Ta ƙanƙame idonta gam, abin ba sauƙi. Zip ɗin rigarta ya janye, ya janye hannayen rigar, kafaɗunta suka bayyana, ya bi wuyanta da kiss ko ina har ya gangaro ƙirjinta. Bra ɗinta ya ɓalle ya ce, "Wai ku ba kwa jin wahala, duk kun takura kanku." Salma ta kasa magana kuma ta ƙi buɗe idonta. Ko da wasa bobs ɗinta suka bayyana. Auta ya ce, "Abun ba, a'a, ‘yar nan da wannan kike so ki bawa basu." Idonta ta rufe ta fara dire-diren ƙafafu da kukan shagwaɓa. "Ka daina zancen nan." Auta ya ga abubuwa suna kaɗawa ya ce, "Ƙare yi don Allah." Ta ce, "Wai tsalle-tsallen?" Ƙirji ta girgiza gaba ɗaya ta yi waƙa a haye iye sangaya. Ta janyo rigarta ta gyara sosai ta ce, "Ka je ana kiranka." Ya ce, "Amma kin ƙware a mugunta." Dariya ta yi ta ce, "Ai ka tafi da tunaninsa." Rungume ta yi sosai ta ce, "Sai ka dawo, yau ba zan taya ka kwana ba. Ina wajen sista. Dama kwanan naki ai gwara babu, a ƙasa kike kwanciya, ki bar ni a wulaƙanci." Dariya ta ce, "Bayan suna zan dawo bed ɗin." Mami ce ta sake kiransa, ya buɗe ƙofa ya ce, "Ki min girki na." Ta ce ya zama dole, ya fita. Wise ta tsokane shi ta ce, "To ka gyara bakinka duk jan baki."
Ya hau gogewa kuwa suka shiga shewa, yaro mun gano ka. Auta ya yi murmushi ya ce zan rama ne sai na dawo hayyacina. Salma ce ta fito har da saka hijab ta fito sumi-sumi. Star ta ce ke koma ki gyara bakinki duk kamar akuya ta ci dusa jan baki ko ina. Salma kunya ta ji ta koma ɗaki da gudu suka saki shewa. Salma ta gama kallon kanta bata ga jan baki ba. Wanka ta shiga ta yi ta canza kaya ma duk sai ga ta ta fito cikin gayinta. Ta haura sama da gudu, Umaira ce suka dawo daga gyaran gashi. Suna shiga suka samu Sele sun baje suna cin abinci suna hira. Sun yi wanka sun canza kaya. Sele kayan Rabu ta saka, Umaira ta ce sannunku da zuwa ta gaishe su. Sele kamar bata santa ba ta ce anti Sele amma a kasko. An jefi sheɗan ya rama ne irin wannan ƙaro wulaƙanci haka. Sele ta ce karki zaton naman ta faɗan mu, ina sane da ke tunda kika zage ni ba ni baki. Wannan yarinyar wai da ni za ta yi kokawa tab. Umaira dariya ta ce to ki yi haƙuri ni dai kin yi aure ma ba za ki haƙura ba, dan Allah dan a Hassan ki yi haƙuri. Sele baki ta washe ta ce ashe an faɗa muku sunansa. Umaira ta ce Umma ta faɗa mana. Ta ce to shi kenan kin ci darajar Allah da Hassan. Tsarabar ku tana wajen Umma. Rahama ce ta ce anti Sele yanzu awara ta ƙare. Ta ce ba sai ki mai da ni kaskon ba idan ubanki ne ke bani jari, yarinya ba kya girma. Kullum saboda munafunci gashi nan duk gidanmu ke ce yar sugul. Allah ya kiyaye ba gajartar uwa kika yo ba. Sai ka ce kamar an kifa kofi. Na ce Sele ya soyayyar masifan nan za ta bar ki ma ki yi soyayya. Sele ta ce yawwa dan Allah ku taimake ni ba uwar da na iya. Dan slow motion ɗin nan ya gagare ni sai na gaji. Rabu ta ce tab ke yar iska ki tsaya ki iya abin arziki ana harkar arziki. Bilkisu miƙewa ta yi ta ce kai ku tashi ni fa bacci nake ji. Nazifa, Nazira, Rahima, Rahama suka tafi masaukinsu inda aka ba su a can daban. Sisita sun tafi gida sai gobe za su dawo. Rabu ta fara haɗa wa Sele mugunta yanda za ta tarerayi mijinta tana ce mata ba zafi da daɗi. Umairu da Salma sun zauna kamar hira suke suna ta naɗewa a kansu. Sele ta ce ke Rabi wannan fitsarar kuwa zan iya gaskiya baki da kunya Rabi haka kika lalace. Dariya ne na ce a watsa nake dama a hakan daga faɗar gaskiya yo irin wannan ɓaro zance ko a jikinki mijinki yana kallon bariki. To aikin ce Balarabe ne kika aura sun fi mu iya soyayya fa. Sele ta ce na ga alama tun a kis. Na sallama ɗan masifa Rabin ƙauye sai da ya sukurkuta ni. Rabu na yi dariya. Sele ta ce Allah har yanzu tunawa nake idan na tuna sai na ji yar na ji wani zir jiri na ɗauka ta. Jariri ta ɗauka ta ce kai dan ubanka sai zare ido kake wannan yaron ba shi da kunya. Na ce ba na son wulaƙanci kar ki zagan min ɗa na ci wuya kafin ya zo. Salma gefen gado ta hau ta kwanta ta lula tunanin auta da abin da ya faru ɗazu ita kaɗai ta fara murmushi ta jawo filo ta rungume kam. Bargo ta sake jawowa ta lulluɓe rabin jikinta tana zana abu a jikin bargo da yatsa. Tana shafa bargon ta sake juyowa tana sakin murmushi. Bakinta ta shafa ta sake juyowa ta ƙara jawo filo ta rungume tana murna tana wani jin daɗi tana farin ciki. Sele ta tsira mata ido baki buɗe, Salma ta yi wani wutsil-wutsil ɗin murna, ta maƙale jikinta a filo. Ni ma na juya ina kallonta da Umaira. Bugarta Sele ta yi ta ce, ke menene haka? Salma tashi ta yi a kunyace ta fice. Sai dare auta ya dawo lokacin Salma tana bayan fat ɗin mami tana zaune a kujera tana faman tunanin autanta. A wajen ya same ta, zai wuce ya ganta. Miƙewa ta yi tsaye ta ce ka dawo? Ya ce yes. Ya zo da sauri ya rungume ta tsam a ƙirjinsa. Ta kwantar da kanta sun ɗauki lokaci a haka kafin ya ɗaga ta daga jikinsa. Rankwafowa ya shiga kisin ɗinta kamar ba gobe. Sele tana saman bene ta fito ta korido tana waya da Hassan. Ta hango auta da Sele abin da suke ta faman yi. Ido ta zaro ta ce kaga yara sun fi ni ƙoƙari wallahi. Ta tsaya ta tsira musu ido ta ce shegu mayu aka ce ba sa komai za ku ci ubanku wallahi sai na kulle ku a ɗaki. Ya ƙara saƙogunta kaga yarinya a ta ce kai sun yi slow motion to wai shi dole ne slow motion ɗan nan ne tunda kowa yana yi haka ne dole ne shika-shikan kiss ne kenan. Sake leƙa kanta ta yi sosai ta ce kai mayu kar ku faɗi fa. Takalmi ta cire ta jefo musu suka tsorata da gudu suka janye daga jikin juna sun zaci mutum ne ya taho sai suka ga takalmi.
Kai Auta ya ɗaga, ya zaci Rabi ce, anti ce fa, ba ruwanta taho. Suka sake komawa suka ci gaba da abin da suke yi. Ɗaya takalmin Sele ta cire ta wullo kwas a kan Auta, ta ce, "Ku tafi ɗaki don uwarku ko na fito yanzu." Zagin kaɗai da ya ji ya san Sele ce. Auta dariya ya ɗauki Salma cak. A baya ya goya ta, Salma ta ɗago wa Sele hannu, Sele ta ce, "Kin jawo kanki tunda kika min rashin kunya. Wallahi sai na kulle ku a ɗaki ya kusa kashe ki. Ina nan bayan suna kaɗan za ki gane kuranki. Sai an miki tunda Rabi ta ce ba ku yi komai ba. Wato sai iskancin banza, ina son ba za a dinga asarar kis haka ba." Suna barin wajen Salma ta ce, "Sauke ni kar wasu su gamu." Ya ajiye ta a ƙasa ta gudo ɗakin Rabi, a nan ta kwana. Auta bai kwana shi ma a fat ɗin ba, baƙi sun yi yawa. Ya tafi fat ɗin da aka ba su da farko, can ya kwana shi da Nawwar. Da dare Nawwar ya kira ni a waya ya ce, "Wane suna kike so?" Na ce, "Kowanne ka sa, duk wanda ya maka." Sele ta ce, "Kar ki sake a sa sunan Abba. Hali yana bin mutum, wallahi ya je ya gado Abba, ba ruwanmu." Na ce, "Na rasa sunan da zan zaɓa ma." Ni na ce a sa masa sunan Auta. Ya tambaya, "Nawaf ɗin?" Na ce, "E mana." Ya ce, "Ni kuma ba da sunan na yi masa kuɗi ba. Abdallah na sa masa tun da kina so." Na ce, "Ai ina son sunan Auta." Ya ce, "Banda na, wato sai na Auta." Dariya ne na ce, "To sa Abdallah ɗin." Ya ce, "Ai ko baki yarda ba, babu wani sunan Auta da zan saka. Ni ya je ya yi halin Auta ya ce a yi masa aure." Dariya ne na ce, "To saka wanda kake so." Ya ce, "Beta." Salma da sassafe ta ɗora masa kayan kari tana sane da mijinta. Sai da ta gama soye-soyenta Mami ta shigo ta ce, "Ina 'yan bikin, ba su ɗora wa baƙi komai ba?" Salma ta ce, "Suna ɗaya kicin ɗin, na ce su ni nan shi kaɗai nake wa nasa." Mami ta ce, "Saboda shi kaɗai ne mutum kenan. Allah ya kyauta." Ta yi murmushi tana jin daɗi ana kula da ɗanta ta tafi. Salma ta gama girkin ta tsaf, ta yi wanka, ta cakare, ta saka sabuwar shadda fil, ta lefe, ta tafi wajen Wise ta ce, "Yi min ɗauri mai kallon bangon gabas." Wise ta ce, "Ni ban iya irinsa ba." Tana kwalliya a jikin madubi ita ma. Ta ce, "To mai kallon yamma maso kudu fa?" Wise ta ce, "Saboda Auta." Ta ce, "To da saboda wa zan yi? Shi zan waya kalla ya ji daɗi. Yi min mai sanyaya zuciyar masoyi. A yi miki dai ɗauri mai kyau har da wani ɗaurin soyayya. Zo ki zauna." Zama ta yi, Wise ta tsara mata ɗauri ta ce, "Yaya kika gani?" Ta ce, "Yayi wallahi, na yi kyau. Anti, zan kuwa burge shi?" Wise ta ce, "Sosai ma. Ai yau Auta sai ya zauce. Shafa wannan turaren kiji." Ta shafa mata a jiki da wuyanta har wajen kunnuwa ta ce, "Je ki kar ya huce." Ta tafi da sauri ta ɗauki kayan abincinta ta nufi can. Tana zuwa ba ko ƙwanƙwasawa ta tura ƙofar ta samu Auta da Nawwar a falo. Sun sha uban wankan shadda. Ta Auta fara, ta Nawwar ruwan ƙwai kamar kuma milik. Ƙamshi suke kawai. Salma bata fasa ba ta shiga ta durƙusa, "Yaya ina kwana?" Ya amsa da fara'a. Auta ta kalla suka haɗa ido, sigina ta masa da ido ta ɗaga masa babban ɗan yatsa a ɓoye. Shi ma ya kashe mata ido ɗaya ya ce ta tafi kar a kalle ta. Nawwar yana kallon su. Bedroom ta shige, maimakon ta fita ta ce, "Ka zo in faɗa maka saƙon mami." Auta ya ce, "Dan dai mami ce kawai, amma da ba abin da zai tashe ni, ya zan yi, gani nan." Ya miƙe ya bi ta suka banko ƙofa. Nawwar baki ya buɗe ya ce, "Ni za su yi wa wayo, lalle yarinyar nan da bariki take. A haka dukui-dukui kamar munafuka." Tsaki ya ja tare da jawo abincin ya zuba ya haɗa ti ya fara shan abinsa. Auta yana shiga ya ce, "Kin burge ni." Suka runguma juna, "Kin yi kyau," ya furta. Ta ce, "Ai kafi ni yin kyau ma. Ya sunan yaron?" Ya ce, "Abdallah." "Masha Allah," ta ce. "Saura namu ko?" Ya furta yana kallonta. Ta ce, "Zan tafi, ka je ka karya. Kar yaya ya ce wani abu miki." Ta buɗe ƙofa ta fito da sauri tana cewa, "Kar fa ka manta kai da mami ba ruwana." Ta fice. Nawar ya kalli Auta, "Karkare na min hankali." Dariya Auta ya ce, "Mami ce. Dama an ce yaran nan rawar ƙafa gare su." Auta ya ce, "Soyayya muka yi, to shikenan. Ai da aurenmu, ni na ce kar ku yi ne?" Cewan Nawar. Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa, sai ku dakace mu a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku na 'Yar Aikin Karuwai wanda yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels tare da ni Awwal Asa. Asma Baffa ita ce mawallafiyar wannan labarin. Mu haɗa shiri na gaba.